To maganan tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya da tauhidin al'asma' was sifati da 'yan bid'a suke faɗa, suke cewa wai Sheikhul Islam bin Taimiyya shi ya fara kasa tauhidi gida uku. Ni a ruwaici wannan daga bakina. Duk ɗan bid'an da kuka ji ya faɗi wannan maganan ya ce Ibn Taymiyya ne ya fara, ko dai baƙin jahili ko baƙin azzalimi. Amma ba Ibn Taymiyya ba ne ya fara kasa tauhidi gida uku. Kafin Ibn Taymiyya, Asha'ira sun riga Ibn Taymiyya kasa tauhidi gida uku. Amma wayannan mutanen saboda tsabar kin Allah haka suke cewa wai ina aka samu tauhidul uluhiyya, ina aka samu tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. Saboda haka ai sun san mu, mun san su. Yawa, duk wanda ya zo mana da wannan maganan, akwai inda za mu zo maka mu ce to wannan yana nuna ɗayan biyu: ko dai sifar da Allah ya faɗa ka dace da ɗaya, ba Allah dama ya ce innahu kana zaluman jahula ba? To ko dai kai azzalimi ne ko kuma jahili ne. Amma ba Ibnu Taymiyya ba ne ya fara. Menene dalilin da yasa kaga yan bid'a suke gudun maganan tauhidin rububiyya? Mai dalili? Saboda ai shi mun faɗa mun ce idan an ce imani da Allah, ba yadda za ka yi ka ƙudurce imani da Allah sai ka ƙudurce abu guda huɗu. Na farko, dole ka yi imani cewa Allah akwai shi, shine abu na farko. Na biyu, ka yadda da cewa rububiyarsa, samar da abu da samar da buƙatar abin da kuma kula da abin. Wannan shi zai kai ka mataki na uku. Ka yadda Allah ne ya samar da kai, ya ɗauki nauyin kulawa da kai, ya samar da buƙatanka. To Allah da ya maka wannan, shi kuma i cancanta na uku ka bauta mai. Sannan yana da al'asma'u da as-sifatu wanda suka dace da shi subhanahu wata'ala, saboda kowane suna na Allah da sifarsa sun dace da shi. Ɗan adam ne ake sa mai suna kaga sunan bai dace da shi ba. Ana iya sa mai Aminuddin, kuma ka kalle shi kaga Aduddin ne. Ana iya sa mai Nasiruddin, ka gan shi kuma Hadimuddin ne. Ana iya samu ko ba a samu? Amma wannan sunan da muka karanta na Allah, inna Allah laqawiyyun aziz, to haka Allah yake, yana da ƙarfin kuma in ya ga dama ya ɗaga ka ka ɗagu, kuma in ya sauke ka ka sauko. Saboda haka duk sunayensa in ka ɗauko, Ar-Ra'ufu, Ar-Rahimu, wane ne wane ne, babu wani suna na Allah subhanahu wata'ala da bai dace da shi ba. Sannan haka duk wata sifa da aka ce maka ta Allah ce, ta dace da shi Allah subhanahu wata'ala ɗin. Wannan shine ainihin wato ƙa'ida. To dalilin da yasa kaga suna ta inkarin kashe-kashen tauhidin nan, suna cewa ba saboda wannan kismin na akwai aikin da Allah ke shi kaɗai, tauhidin rububiyya ko. To daga ƙarshe idan kun yadda babu, sai su ce to duk kuma aikin da Allah ke a wannan ɓangaren, to su ma shehinne suna yi da waliyai, in yan shi'a ne har da imamai, haka za su faɗa. Yanzu kuma ne ba ya faɗa ce inna li a'immatina maqaman ba, imamanmu suna da wani matsayin da mala'ikan da ke kusa da Allah ko annabi ba wanda isa ya kai wannan matsayin. Sannan sai tsara ta hadal kaun, jujjuya wannan duniyar, su ma sai su yana hannun imamai ne, ba hannun Allah ba. To haka su ma wa'annan sai su ce jujjuya lamarin duniyar yana hannun wa? Yana hannun sufaye. Shi yasa ai zaka ji Shehu Ibrahim yana faɗa cewa tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'a. Za a gan shi gobe alkiyama, shi kowa yake so a gurin shi, shi bai san komai a gurin kowa. Saboda wa innani, ni Shehu Ibrahim, liyal mulku, ni nake da mulkin gobe mai za alƙiyama, wa tasrifu, da sarrafa abin da za yi. Da Allah wannan asali aikin waye? Aikin Allah ne. To tunda ya shafa ɓangare ne, to daga nan fa sai a zo sai yanzu shi wannan da muke sassaka muryarsa kwanan nan, ba kuna ji ya ce tsaye da sammai da ƙasai manzan Allah ne ya riƙe su ba? Dala waye ya riƙe sama da ƙasa? Ba aya bace a Qur'ani, inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula? To ba nan ba ne iskalin. Ka yadda cewa annabi ne ya riƙe wa sama da ƙasa ko? To kana yadda annabi ya riƙe sama da ƙasa, sai kuma a dawo sai ya ce to shi annabi ya tabbata mu'ujiza ne. To haka nan kuma, to tunda al-ulama'u warasatul anbiya'i, to sai kuma su ce wannan warasatul anbiya din shehunansa kawai suka dace da shi. To daga nan sai a ce to su ma shehin nan har waye da annabi ya tafi, to su kuma suke riƙe da sammai da ƙasai. Shine fa plan din fa.
Kuna gane yadda karatun yake? Shine dalilin da yasa kaga kullun suna inkarin tauhidin rububiyya, cewa ba su yadda da kashe-kashen tauhidi gida uku ba. Saboda wannan aikin na Allah, sai daga ƙarshe a yadda cewa ba Allah ba ne kaɗai ke yadda Allah ke iya yi, su ma suna iya. In ba haka ba, Shehu Ibrahim ba zai ce ba, wato a qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Ya ce Allah ya keɓance shi da tasrifi, da ya ce abu ya faru sai ya faru. Wala ba zai faɗi wannan ba. Wannan shine dalilin da yasa kaga suna ta tada ƙuran nan, suna ta rigima akan wannan. Saboda haka duk wani matsayi da zaka ga sun do sun kambama annabi da shi, ko da sun wuce gona da iri, matsayin na Allah ne, kakka ɗauka asali annabi suke so su girmama. A'a, da an yarda cewa wannan matsayin ya dace da annabi, to sai kuma a dawo sai a ce to shehu ne ma haka suke. Eh, al'ulama warasatul anbiya'i. To shi yasa akwai malamai magada annabawa, akwai malamai magada arnan baya. Yawa, wayannan kuma sai dai su zama magada arnan baya, ba dai magada annabawa ba. An fahimta yi. Sani ashara, na 12, aljahalu bil haqqi, jahiltan gaskiya. Allah ya kiyaye. Ka san in mutum ya jahilci abu, to haka kuma zai ta gaba da abu. Qala ta'ala, Allah ya ce bal aktsaruhum la ya'lamuna al-haqqa, mafi yawancin mutane ba su san gaskiya ba, fahum mu'riduna, kuma bijirewa ita gaskiyar take. Fal jahalu da'un azimun, jahilci cuta ce babba. Huwa asalu sharri wal fasadi, shine asalin sharri da banna a doron ƙasa. Ko kuwa jahilci kenan ko? Wannan ya zo cikin Albaqa'i da kuma Nazmud Durar, wancan maganar lamba ta 1 a ƙarƙashin waccan ayar. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu, ya ce haqiqun ala kulli abdin an yastami'a qalbuhu li hadha al-masal. Yace wajibi ya cancanta duk kowane bawa wannan misalin da Allah ya buga a baya ka saurare shi, wa yatadabbarahu haqqa tadabburihi, kayi tunani matuƙar tunani, fa innahu yaqta'u mawad shirki min qalbihi, domin wannan yana tsinke jijiyar shirka daga zuciyar ɗan adam. Thumma shara'a rahimahullahu fi sharhi dhalika wa bayyanahu ahsana bayanin a cikin Ilamul Muwaqqi'ina a juz'i na 1 shafi na 181. To wannan shine. To wal jahilu aduwwun li nafsihi, shi jahili maƙiyin kankin kansa ne, qabla an yakuna aduwwan li ghairi, gabanin ya zama maƙiyin wa wani. To nan wata nukta take muhimmiya. Shin yanzu a ƙasar Hausa menene miƙidarin abin da mutum zai karanta ya zama malami? An yi ana ganewa? Na faɗa ranar nan a gurin karatu, na ce yanzu yau idan lauya ya zo masallacin nan, ko likita, ko duk wani mai da ka sani mai abu, in zai gabatar da kanshi zai ce ni ne baristawa ne, ko kuwa ko ni ne daktawa ne, ko kuwa ko ni ne profesawa ne idan a jami'a ne, ko shi ne daktawa ne. Amma me ya faru a addini? Baka isa ka zo gaban mutane ka tsaya ka ce musu ba ni ne malam wani, sai abin ya zama matsala. Wani dalili aka yi wannan? In sun cancanci abu, in sun faɗa mutane ba sa ganin shi wani iri. Amma in kai malami ne, in ka ce ni ne malam wani, sai abin ya zama matsala. Anya ana ganewa? Eh, me ya faru? Saboda haka in mutum ya ce shi ne malam wane, kai abin da za a duba a gani da gaske ma'aunin na ilimi ya cancanta ko bai cancanta ba. In ya faɗa ma kansa bai cancanta ba, nan ne kawai matsala. Amma idan ya zo gabatar da kanshi ya ce shi ne malam wane kuma ya cancanci malantar, me abin matsala a ciki? Me abin matsala a ciki? Babu. Sannan za ku ga cewa a nan yankin namu, ƙasashen nan namu, Allah yakan yi wa mutane baiwa, amma ba a yadda da Allah ya musu ba. Wani lokaci sai sun ban nan sai baiwar ta fito. So da ɗalibi zai ta ƙoƙarin karatu a nan, ya ta ƙoƙari sai ya samu jami'a, ya fita waje, ya je da shirin yana ganin zai je da kakken karatu a can, sai ya ga cewa ashe karatun da ya bari a nan, can da ya je ke shirin karatu, sai ga ashe ai karatun da ya zo nan zai tarar. Ko bai yi nazari ba, in aka yi karatun sanda aka yi da shi, in ya zauna wa karatun ba zai samu matsala ba. Amma nan an samu wasu mutane sun danne shi, sun hana shi wa. Saboda haka kullum sanda duk zaka motsa kai bayani akan wani abu na malanta, Sai wani ya ce, a'a, ai shishigi kake, baka kai ba tukunna, jira. Sai aka zo aka gayyara yanayin malanta, cewa ba za ka zama malami ba sai ka tsufa, ko kuwa? Sannan sai an ganka da wata alkyabba kullum, da wata katuwar riga, da wani naɗi tukunna. Da wannan shine alama tawa ta malanta, ko kuwa? Eh, yanzu inda za a zo yanzu kaman wannan ɗin nan, gashi ya zo wajen karatu, ga wannan bawan Allah, duk gashi nan tishe suka shahu. Inda za a zo a ce za a sa su sallah, wani ya gansu da irin wannan kayan, wala sai ce ba zai bi su sallah ba. Haka ba ne? Ku gane cewa asali su maganan kaya irin waɗannan, ɗan adam kullum ci gaba yake yi da lokaci da wuri da abin da ya dace. Inda Allah dukkanmu nan gurin, sanda muka zo duniya muna ƙanana, muna jarirai, irin kayan da muke sawa shi ake sa mana muna jarirai. Me yasa sanda kake jariri ba za a dinga ɗinka ma irin wannan ba ana sawa? Eh, da hula. Me yasa? Saboda ba lokacin su ba ne. To duk wanda ko ga yana sa irin wannan kayan, ku ƙyale shi, lokacin shi ne. In lokacin ya wuce zai bari. Ba haka ba ne? To haka kawai kai watakila ka gama sawa, lokacin ka ya wuce, sai wani kuma shi yana sawa, ka ce wai dole sai ya matso inda kake a daidai lokacin da ai an sani ƙaramin yaro sanda aka haife shi ya zo duniya, ɗan ƙaramin abu ake fara sami a hankali a hankali, shekarun yana ƙaruwa, yanayin girman kayan yana ƙaruwa. To sannan kuma mu dawo, akwai wanda za ka kullum suna lizimtar inda ake karatu, kuma duk abin da aka faɗa na fassara suna ganewa, amma abin da ba sa iya kawai ba sa iya jan larabci. Amma in aya ce suna iya gane ma'anarta da Hausa, sannan suna iya gane ma'anan hadisin da Hausa. Shi yanzu idan aka yi abu bayaninsa da yarenka, ka ji saƙon ka gane, ka gane ko baka gane ba? To amma wani fikira ya shige mu, in dai ko da ka gane saƙon da yarenka, in dai baka iya jan abin da larabci, wani sai ce har yanzu jahili ne kai, baka gane ba. Kun fahimci matsalar? Kuma wani zai ja da larabcin ko bai san ma'anar shi ba. So saboda haka ko da Hausa aka wa mutane bayanin saƙon abu suka gane abin da ake faɗa, to ba a kiran ce musu jahilai a wannan ɓangaren matuƙar sun gane saƙon. In ba haka ba, tarjaman Ƙur'ani da Hausa da Malam Bakar Gumi ai bai da amfani ai. Me yasa yayi tarjaman? Ba dan saboda a gane ma'anan ayoyin ba ne yasa yayi tarjama? To yanzu wanda ya ɗauki tarjaman ya gane ma'anar ayar, in ya zo yana bayanin kai ka gane ya gane ma'anar ayar, saboda son zuciya sai ka ce to tunda dai bai ja ayar ba shi jahili ne har yanzu. An fahimta yi? To yana daga cikin abin da ake yi. To shine malam ya ce wa qad bayyana Allahu azza wa jalla, Allah yayi bayani fi matla'is sura, a farkon sura, allati zukirat fiha hadhihi al-aya, wacce aka ambaci wannan aya, sababa jahalihim bil haqqi, sababin jahiltar su akan gaskiya, wa iradihim anhu, da kuma bijirewa gaskiya. Faqala subhanahu, Allah madaukakin sarki sai ya ce iqtaraba lin nasi hisabuhu, mutanen hisabun su yana karatuwa, wahum fi ghaflatin, kuma suna cikin rafkana, mu'riduna, suna bijirewa. Ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim, ba wani abu da zai suna wahayi daga wajen ubangijinsu, muhdasin, sabo wanda aka saukar da shi, illastama'uhu, face idan sun saurare shi, wahum yal'abuna, kuma wasa za su yi da shi. Allah ya ce lahiyatan qulubuhum, saboda zukatansu sun rafkana ne, suna cikin shagala. Fahum fi ghaflatin, suna cikin rafkana, wala ibin wala hawin, da kuma wasa da wargi. Ma yastami'una alqur'ana, ba za su saurari alqur'ani ba, illa wahum yal'abuna, fati suna wasa, gafilatun anhu qulubuhum, zuciyarsu tana rafkana daga wannan saƙon. La yatadabbaruna hikamahu, ba sa tadabburin hikimomin Allah da ya ce kaza mai dalili mai kaza. Wala yatafakkaruna fima awda'ahu Allah min al-hujaji, ba sa yin tafakkuri, tunani cikin abin da Allah ya ajiye na hujjoji, alaihim, akan su. Wannan ya zo cikin Jami'ul Bayan na al-Imam al-Qurtubi. Sadirina fi gayyihim, sannan suna ci gaba da tafiya cikin batansu, mutamaddina fi dalalihim, suna kangarewa cikin batarsu. Falam yabqa fi qulubihim muttasi'un li ma'rifatil haqqi, ba wani abu mai faɗi da ya rage a zuciyarsu wajen sanin gaskiya, wal iz'ani lahu, da kuma jawa zuwa ga gaskiya din. Fala ajaba, babu mamaki, An yatashabbahu bima hum alaihi ko min al-awhami, wato si kamanceceniya da abin da suke kansa na ɗimuwa, wa zununu, da zato wanda yake alkadiba, na ƙarya. Wa taqyidu fi hadhihi al-aya bil akthar, taƙaicewa a cikin wannan ayar Allah ya ce mafi yawanci, yufhamu minhu, daga nan za a fahimci cewa anna minhum, a cikin su akwai al'alim bil haqqi, wanda ya san gaskiya, amma aljahidu al-mu'anid, ya musa gaskiyar kuma ya kangare. Ba Allah madaukakin sarki ya faɗa ba, ya faɗi cewa mafi yawanci bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa fahum, mafi yawanci ba san gaskiya ba. To akwai waɗanda sun san gaskiya din, amma sai su kangare wa gaskiya kuma sun musa gaskiyar. Ya za ka yi da su? Kaga ba yadda za ka yi da su ko? Sai yake cewa a lakin na aktharuhum, sai dai mafi yawancinsu, kama zakar Allah azza wa jalla, la ya'lamuna al-haqqa, ba su san gaskiya ba, fahum mu'riduna, kuma bijire mata suke ita gaskiya din. To karɓan gaskiya da faɗarta yana da wahala, musamman a wannan zamanin da muke ciki. Kuma wasu abubuwa idan suna faruwa, daga nan nake fahimtar cewa jarrabawar da Allah ya mana da ayoyi guda biyu, cewa wa idza qultum fa'adilu walau kana da wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu. Malam, ku saba da mutum, kai mai adalci sanda kuka saba yana da mugun wahala. Yana cikin bidiyoyi guda biyu, balan shanuna, da aka turo mu, akwai bidiyon Shatima Almiskin wanda zaka ga yana bayani akan alƙalami. Ban sani ba ko ka saurare shi. Kaga wanda yake sauraron maganan cewa yana jiyo alƙalamin ƙudura, yana me, yana rubutu ko lala, wanda suka ji yana bayanin, kai san da kake jin yana bayanin, me ka fahimta dangane da bayani?
Yana jiwa abin da Allah ke.
To kaga ba shi yake nufi ba, yanke maganar sa kai. Yana maganar annabi ne, cewa annabi yana faɗa cewa yana jiwo alƙalamin ƙudura sanda yake wa. To wanda suka tashi datso maganar sai suka datso. In ka saurara, to kai da kake ji zaka ɗauka cewa yana bayani ne akan shi da kansa yana jiwo me. Saboda mutane mu gane cewa ko mun saba da mutane, wannan rayuwar za ta ƙare, za a je gaban Allah, za a tsaya kuma zai yi hisabi. Kuna ganewa? To ko ka saba da mutum, ka mai adalci. Shi yasa wannan bidiyon zan ɗauko shi, zan yi bayani ta hanyar streaming da nake ɗora cewa wannan bidiyon nan, wannan ba cikakke ba ne. Kuma maganar asali, kaga dai mun saba da shi aqida ko? To wannan ka'idan nan, wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla min i'dilu huwa aqrabu littaqwa, tana nan. Sana ko wani bidiyo da aka dinga yawo da shi kwanaki, wanda aka ɗauko waƙar abin nan, zaka ga ana rungumar 'yan mata, ana cewa 'yan Tijjaniya ne. Shi ma zan ɗauko shi. To shi ma ba su ba ne, akwai mutanen Chadi ne, wannan ita ce al'adar bikinsu da matansu. Da suka zo a bikin a munasabar ana wannan rungume-rungumen, da aka zo sai aka cire asalin waƙan tasu, sai aka ɗauko waƙar 'yan ɗariƙa sai aka sa a gurin, sai ta hau. Kun lura? To dole sai ka zama kana mugun taka tsantsan, saboda kakka je ka jingina wa mutane abin da ba su da alaƙa da shi. Wallahi za a je gaban Allah, Allah zai hisabi. To shi yasa kaga ai ba ka sanin irin waɗannan abubuwan, ko an kawo min akwai wanda ni sai na yi bincike da kaina kafin zo in yi magana akan shi. Amma tare da hakan an yi magana akan wani abu, sai kaga wani ya zo yana cewa wai ya kamata wai a dinga dogon bincike kafin a yi magana. Shi kuma bai ce maka a fa yi binciken, shi bai binciko ma komai fa. Kai ka yi iya naka ƙoƙarin. Da ya zo da binciken da ya fi naka ne sai ya baka, sai ya ce to yana da kyau in za a yi a dinga bincike, ka san ya taimaka maka. To shi bai kawo komai ba, kuma ya ce a dinga bincike, kuma kai ka yi iya naka ƙoƙarin. An fahimta? To wannan yana daga ciki. Sai malam ya ce hada ma waqaftu alaihi fi kitabillahi azza wa jalla. Wannan shine abin da na tsaya akan shi a littafin Allah, min asbabi tamassukil mushrikina, na sababin da yasa mushrikai suka yi riko bi shirkihim, da shirkarsu, wa israrihim alaihi, da kuma dogewarsu akan shirka. Wallahu ta'ala A'ala wa a'lam, Allah madaukakin sarki ya fi kowa ɗaukaka, kuma wajen ilimi ba a kwatanta Allah subhanahu wata'ala da kowa. Wannan shine. To wannan shine.